Ta 2011 muka gama shekara ta 2015. Misalai dai ba iyaka, amma na ƙarshe wanda nake son faɗa shine ciyaman bayan za mu gama ya sake zuwa ofis yake cewa da ni, ai sai ka gode wa Allah. Na ce menene? Ya ce ai gwamnati kafin a maimaita gwamnatin wannan da kai wannan ɗinnan ta shekara 5, hudun nan, ya ce sai nan da shekara 100. A cikin shekara 100 guda ɗaya ce za ta sake zuwa. Kai ciyaman, abin ya kai haka? Ya ce ƙwarai kuwa, Allah ya ba mu da yawan rai, za ka gani da wahala mu ga yadda za a zo irin wannan abubuwa da aka yi na shekara hudun nan mu sake ganin sa a jihar Kano. Amma dai Allah ya ba mu yawan rai mu gani. To irin zurfin nazari da tunani na ciyaman Ɗanzago, gaskiya na yi mu'amala da 'yan siyasa da yawa a jihar Kano ɗinnan da kuma a Najeriya, da ma mun shiga harkokin siyasa ta ɗalibai musamman a waje da na karatu, amma dai ban ga wani wanda yake da irin zurfin fahimta da jajircewa kamar nasa ba. Allah ya ji kansa. Abin da yasa nake gaya muku wannan darasi ne a gurinku, kuma darasi ne a gurin wanda duka zai ji wannan bayani. In ka samu dama ka yi gaskiya, ka yi abin da ya dace da kana nan, musamman ma in baka nan irin wannan, mutane za su tuna ka na irin abubuwan da kai na alheri kuma su yi maka addu'a. Abubuwa da yawa da suka taso, waɗansu abubuwan ma sai dai kawai mu ji ya ɗauki mataki ya warware shi. Kuma mutumin ne mai tsayawa ƙwarai da gaske a cikin irin tsare-tsaren aikinsa, musamman harkar embassy ɗin nan. Ina fatan wani daga cikin ku zai shiga cikin wannan tsari, kuma ya taimaka mana ƙwarai da gaske, ya taimaka wa jama'ar jihar Kano da Ni Group wanda ya shiga, shi ma guri ne wanda yake ya taimaka wa mutane da aikin yi a gurin da yin sana'o'i. Bana manta ƙoƙarinsa na sa wuta a wannan kamfuna wanda aka bi ta gwamnatin jihar Kano, wannan wuta ta Tiga, wanda na san sun biya kuɗaɗe da